Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 35. Ta cikin mota yake hango ta, yana jin tamkar ya fito ya shaƙe ta sai ta ji ƙamshin lahira. Saitin shi ta tsaya tare da yin knocking glass. Ya sauke glass yana binta da kallo. Taslim tamkar zuciyarta za ta fasa ƙirjinta ta fito. Ba za ta iya fassara a yanayin da ta ji ta ba. Son Suraj ke ratsa ta, ta yi ƙarfin halin cewa, "Mu shiga daga ciki." Ba musu ya buɗe ƙofa ya fito ya bi bayanta. Tana karairaya. Falon baƙi ta nufa da shi ya zauna yana ƙarewa falon kallo. Masu aiki suka shiga kawo abubuwan motsa baki. Taslim ta duƙa a gabansa ta tsiyaye lemo ta miƙa masa, ya karɓa ya ce, "Thank you, amma bana shan orange juice." "Ayya, bari a kawo maka wani." "No, thank you." Sam bai yarda da ita ba balle ya sha wani abu daga hannunta. Ranta bai ɓaci ba, zuwansa gidan ya fi mata komai. Ya nisa ya ce, "Ina son mutane irin ki masu nuna tausayinsu ga rayuwa." Ta yi murmushi tare da yin fari da ido ta ce, "Marayu abin tausayawa ne, sun rasa iyayensu, wasu ma sun tashi ba su san su ba, kaga ya kamata a taimaka musu." Ya yi nodding kai ya ce, "Haka ne, shi yasa kike ƙara burge ni." Ta yi murmushi tana jin daɗi na ratsa ta, "But babban abin da ya sa kika burge ni na ji ina so mu ƙulla alaƙa tsakaninmu shine yadda kike tsananin sona." Ta waro ido ta ce, "Dama ka san ina son ka?" Ya ce, "Yes, a jiya na sani, kuma na shaida kina tsananin sona, son da ya kai ki ga aikata thugs su kashe matata da ‘yata." Taslim gabanta ya yi mummunan faɗuwa, ta haɗiye wani yawu da ƙyar, tsoro ya bayyana ƙarara kan fuskarta. "Ya dai? Ya na ga kin tsorata? Relax, na san soyayyata ta sa kika aikata haka. Na ji daɗi da na samu mai ƙaunata haka." Ya faɗa hankali kwance yana murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar shi. Ta sauke sanyayyar ajiyar zuciya ta ce, "Ina tsoro na rasa ka Suraj, I'm deeply in love with you. Wallahi na faɗa tarkon ƙaunarka, soyayyarka ta rufe mini ido. Bana ji, bana gani, bana gane komai akan son ka. Ka taimake ni ka aure ni." Ta kai gwiwowinta ƙasa, da hannu ya mata alamar ta tashi, ta tashi ta zauna kan kujera. "Tunda har na tako ƙafa na zo gidanku, kin san na shirya miki something special, so taso mu je." Ta miƙe cike da farin ciki ta bi bayansa. Gaban mota ya shiga ta hakimce ya ja mota yana murmushin gefen baki. Fetta ta ci kukanta mai isarta, ta tashi zaune tare da faɗin, "Kukan me ma nake? Akan me zan yi kuka?" Ta ja siririn tsaki tana share hawayenta. "Allah ya ji ƙan Addani, ya bi maka hakkinka. Mamana, Allah ya gafarta miki. Ya Allah ka tsare mu da dukkan masu sharri." Ta miƙe ta shiga toilet ta watsa ruwa. Duk da haka gumi duk ta haɗa gumi kukan da ta yi. Anty Jummai ta ci ado cikin irin atamfar da ta ba Fetta. Bilkisu da ke zaune falo tana kallo ta ce, "Umma, wannan kwalliya sai ina?" Gidan Alhaji, gidan Hajiya mana. Ba ki ga kayan da ke jikina ba?" "Oh, ban gane ba wallahi sai yanzu. Amma Umma, kanki na ja fa." Ta yi murmushi ta ce, "Mu na wasa ne? Tun duniya na kwance muke shu'umanci." Bilkisu ta jinjina kai ta ce, "Allah ya sa yau na ji labari mai daɗi." Anty Jummai ta ce, "Kwantar da hankalinki, za ki ji." Ta fice, Napep ta shiga ta nufi gidan Hajiya cike da ƙudurin ganin ƙarshen Fetta yau. Suraj tun da suka shiga mota bai sake magana ba. Ƙira'ar Sudais da ya kunna yake bi. Taslim baki ya kasa rufuwa, farin ciki fal zuciyarta, tana tare da masoyinta. Har suka kawo wata unguwa mai tsirakun gidaje, layin da suka shiga gaba ɗaya gida uku ne. Bakin wani madaidaicin gida ya yi hon, mai gadi ya buɗe gate ya ja motar ciki. Cike da girmamawa mai gadi ya gaishe sa ya amsa. Taslim babu tsoro ko fargaba a tare da ita. "Mu shiga ciki," ya faɗa yana yin gaba. Ta bi bayansa. Falo ta ga sun shiga wanda ya tafi da imaninta. A fili ta furta, "Aljannar duniya." Ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, ba abin da babu na more rayuwa. Tana zaune tana ƙarewa falon kallo. Ƙaramin firij da ke gefensa ya buɗe ya ɗauko lemo mai sanyi ya buɗe ya yi sip ɗaya. "Taslim," ya kira ta da wani yanayi da ya sa ta saurin kallonsa.
Suraj ɗin ɗazu ba shi ne yanzu a gabanki ba. Gaba ɗaya ya canza, fuskarsa tamkar bai taɓa dariya ba. Ashe ke sakarya ce wawiya? A cikin dabbobin ban san a wanne fanni zan saka ki ba. Taslim da ta fara tsoro ta bisa da kallo cike da mamakin canzawarsa lokaci ɗaya. Ya sake yin sip na lemo ya ce, "Kina tunanin ki yi yunƙurin kashe iyalina and I should let you go free?" Ya yi wata dariya ya ce, "Shi ne hauka da wauta irin naki. Wacce irin ƙwaƙwalwa ce da ke da ba ta ja? Lokaci ɗaya kin yarda da ni." Ya sa ƙafa ya take mata yatsun ƙafa. Ta cije baki cike da azaba. "Don Allah ka yi," ya katse mata magana. Ya yi mata tsawa da ta sa falon amsawa. "Idan na sake jan bakinki sai na zubar miki da haƙora." Hawayen azaba suka shiga zirya kan kumatunta. Suraj ya ci gaba da matse ƙafar cike da mugunta. Wayarsa ya jawo ya danna kira. Maza ne biyu masu ji da ƙarfi suka shigo. Da hannu ya musu alama su ja Taslim. Ɗayansu ya fusgo ta da ƙarfi. "Wayyo Allah na, Daddy na, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Son da nake maka ya ja haka," ya fice abinsa ba tare da ya nuna ya san tana yi ba. Haka suka ja ta tana ihu wani ɗaki mai duhu suka jefa ta ciki suka rufe, ta shiga ihu da birgima tana kiran Daddy, "Wayyo Daddy na, ka zo ka taimake ni, Daddy na." Ba ki da kirki wallahi, kwanan ki nawa yau baki zo ba, cewar Fetta da take waya da Yasmin. Tuba nake uwar gidan Siraju, wallahi school ce ta saka ni a gaba, amma gobe insha Allahu za ki gani. Yarki ta yi fushi. A'a, ‘yata ba za ta yi fushi da ni ba. Shigowar Anty Jummai ya sa ta ce zan kira ki, ta yi hanging up. Fetta ana ɗaki, ke dai ba kya gajiya da zaman ɗaki, cewar Anty Jummai tana washe baki, ta yi murmushi ta ce ina yini? Lafiya lau, yau kin ga na sa irin atamfarki, ta ce na ce mu yi anko ko? Murya a sanye ta ce wallahi anty ranar suna aka sace. A razana Anty Jummai ta ce an sace? Eh wallahi, garin yaya kika bari aka sace? Wani irin sakaci ne wannan, ko dan baki ɗauki kayan da muhimmanci ba, cewar Anty Jummai cike da faɗa da tsananin ɓacin rai. Betta mamaki ya cika ta ganin yadda take faɗa, bai kamata a ce ranta ya ɓaci haka ba. Ki yi haƙuri anty, ba su kaɗai aka ɗauke ba, suna da yawa. Dalla rufe min baki, dama talaka irin ki ta ya za ta san darajar kaya, 'yar cin arziki, 'yar cin arziki karaf a kunnen Suraj da shigowarsa kenan ya duba lafiyar bebinsa. Anty Jummai a zatonta bai ji ba, tana washe baki ta ce Suraj ne, sannu da zuwa. Wani matsiyacin kallo ya jefa mata ya sa jikinta yin sanyi. Don Allah daga yau ki fita sabgar iyalina. Fatima ba 'yar cin arziki ba ce. Ko kin manta matata ce mai gado na, gudan jini na daga jikinta ya fito. So please ki daina jifanta da baƙaƙen kalamai. Anty Jummai ji ta yi tamkar ƙasa ta buɗe ta shige ciki, kunya, haushi da takaici suka dabaibaye ta lokaci ɗaya. Jiki ba ƙwari ta fice daga ɗakin. Betta kukan da ya taho mata ya koma, kalaman Suraj ya sa ta ji sanyi a ranta. Bai bi ta kanta ba, har yanzu yana jin haushin furucinta. Mimi ya ɗauka ya fice daga ɗakin, ta bi bayansa da kallo tare da sauke ajiyar zuciya. Anty Jummai daga ɗakin bata zarce ko ina ba sai gate, ta tari mai napep ta kai ta tasha, ta shiga motar da za ta kai ta ƙauyen da bokan yake. Hajiya da Su'ad a gajiye suka dawo gida. Sun yi siyayya mai yawa, biki na ta ƙarasowa. A falo suka baje kayan, Fetta ta fito cike da ladabi ta ce sannu da zuwa, yauwa Fetta. Zauna don Allah ki taya mu shirya kayan nan, ta amsa da to tana zama. Su'ad ta ce Allah ya bar min ke mamana da ya Suraj. Wallahi kun fitar da ni kunya da gorin dangin miji. A kai mutum ba kayan ɗaki a ƙarshen jin kunya kenan. Habaici take yaɗa wa Fetta, ta gane ta yi tamkar bata fahimci me take nufi ba. Hajiya ta ce me abin jin kunya, kayan ɗaki al'ada ce kawai, Musulunci bai wajabta ba. A aure sadaki ne dole, duk da haka dai mama, gara a maka wallahi ka wuce raini. Zaman lafiya shi ya fi komai, duk kayan nan da kike gani idan ba zaman lafiya da kwanciyar hankali duka fita ranki za su yi, ki ga ba su da wani amfani. Mama kenan, Hajiya ta girgiza kai ganin akwai ƙuruciya a tare da ita. Fetta sam maganganun Su'ad ba su ɓata mata rai ba, zuwa yanzu ya ci a ce ta saba da halayyarsu. Taslim ta ci kuka da birgima babu mai taimakonta, ta kira sunan Daddy ya fi sau dubu, cikinta na ta kukan yunwa, duk ta galabaita. Ƙofar da aka buɗe ya sa ta saurin miƙewa, ta yi hanyar fita ya cafko ta ya mayar da ita. Don Allah ka taimaka ka sake ni na tafi, wallahi na maka alƙawarin ko nawa kake so zan baka. Wani banzan kallo da ya watsa mata ya sa ta sha jinin jikinta. Ya tura mata leda gabanta ya fice tare da rufe ƙofar. Ta saki ihu, ganin ihun ba zai amfane ta ba ta jawo ledar ta buɗe. Take away ne na abinci da ruwa. Jiki na rawa ta buɗe ta fara kaiwa shinkafar loma.
Alhaji Tambari ya kasa zaune ya kasa tsaye, hankalinsa ya tashi ganin har 12 na dare babu 'yarsa tilo ɗaya da labarinta. Duka gidajen ƙawayenta da wurin da aka san tana zuwa an je ba ta nan, wayarta a kashe, ya kira ya fi a ƙirga. Ina Taslim ta shiga? Idan ma sace ta aka yi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ko waye sai na sa ya ƙarashi rayuwarsa cikin baƙin ciki da nadama. Matarsa da ke gefe ta ce, "Addu'a za mu yi Allah ya bayyana ta." Wani banzan kallo ya jefa mata ya danna kiran Commissioner of Police, bugu biyu ya ɗauka. Ranka ya daɗe, barka da dare. Kwamishina, 'yata ta ɓace, ban san a wane hannu take ba. Ina so a baza 'yan sanda ko'ina neman ta. Ok ranka ya daɗe, ya kashe ya kira shugaban 'yan civil defense, shi ma ya sanar da shi. Gidajen rediyo da TV duka sai da ya bayar da cigiya. Anty Jummai bata samu motar zuwa ƙauyen ba, yamma ta yi, ta koma gida rai ba daɗi, Bilkisu ba ta nan. Ta shige ɗaki ta rafsa tagumi, tsananin tsanar Fetta take ji a ranta, tana ganin ita ta hana mata dukkan jin daɗi. Da yanzu Bilkisu na gidan Suraj, tana cikin daula, ta ci mai kyau ta sha mai kyau, a daina mata kallon raini. Baƙin fentin da Sahabi ya mata ya goge. Karima rashin dawowar mijinta Bello ya soma damunta, daga kwana 2 yau satin shi ɗaya. Kullum ce mata yake yau gobe, yau ma tana sa ran dawowarsa kamar yadda ya ce. Abdul ta sa ya ɗauko mata wayar ta ɗaki. Bello na kwance kan katifar ɗakinsa, damuwa da baƙin ciki sun dabaibaye sa. Kiran Karima ya shigo ya ɗauka, "My love, ina kwana?" "Lafiya lau, ya kwanan ku? Kewarka ta hana mu mu ji daɗin bacci." Ya yi dariya don kar ta fahimci wani abu ya ce, "Ni ma ina kewarku sosai. Yau ɗin za ka dawo?" "Ki yi haƙuri love, wallahi wani aiki ya ƙara tasowa." Karima ranta ta ji ba daɗi. "To" kaɗai ta iya cewa. Ta kashe wayar tana ji a jikinta ba lafiya ba. Bello ya ajiye wayar yana dafe kai tare da furta, "Ya Allah." Fetta tun ta idar da sallar asuba bata koma bacci ba, kanta ke ciwo sosai, akan sallayar ta zauna tare da jingina da gado. Ta runtse ido tana lazumi, a hankali ta ji ciwon na ƙaruwa, zazzaɓi ne ya rufe ta, a wurin ta kwanta tana rawar sanyi. 11:30 Suraj ya tashi ya yi wanka, ya shirya cikin shadda fara, ta matuƙar yi mishi kyau, ruwan tea kaɗai ya sha ya fito. A falo ya tarar da Hajiya na karin kumallo, suka gaisa ya nufi ɗakin Fetta. A ruɗe ya ƙarasa cikin ɗakin ganin tana rawar sanyi. Hijabinta da ta lulluɓe ya janye ya taɓa jikinta, zafi rau. Me ke damun ki? Tun yaushe baki da lafiya? Kasa bashi amsa ta yi sai jikinta da ke kyarma. Ɗaukar ta yayi tamkar baby ya ɗaura kan gado, wayarsa ya lalubo ya danna kiran family doctor ɗinsu. Ya ce ya zo urgent, tunanin taimakon da zai bata yake kafin zuwan dakta. Kanta ya ɗaga daga kan filo ya ɗaura kan cinyar shi, ya ɗaura hannun shi saman kanta yana shafawa a hankali. Ciwon kan ta ji yana raguwa, yana ta faman jera mata sannu. Kiran dakta ya tabbatar masa da ya iso, a hankali ya ɗaga kanta ya ɗaura kan filo ya fito. Hajiya ta tashi daga falo, dakta na tsaye bakin motarsa ya yi masa iso zuwa ciki. Dakta ya duba ta ya ce, "Malaria ce, cizon sauro ne ya kama ta." Ya ce zai mata allura, Suraj ya ce a mata a hannu. A baya zai fi, wani lokaci allura a hannu na zuwa da matsala. Suraj ya murtuƙe fuska ya ce, idan har ba za ka mata a hannu ba sai dai a bar allurar. Dakta ya yi murmushi ganin kishi ƙarara a kan fuskar Suraj ya ce, "Alright, bari a mata a hannun." Ya mata ya bata drugs ya ce za a mata allura na kwana 3. Suraj ji ya yi tamkar ya ce a bar allurar. Haushin yadda dakta ya riƙe mata hannu yake ji, ya ƙara da ta riƙa cin abinci sosai, suka yi sallama ya wuce. Ya kai dubansa gare ta, "Ya kike jin jikin naki yanzu?" "Da sauƙi, Allah ya baki lafiya," ta amsa da amin. Fita ya yi part ɗinsa ya nufa, ya ɗauki plate ya yi serving chips da miyar ƙoda, ya sa wani plate ya rufe ya dawo sashen Hajiya. Fetta ta ɗauka tafiyarsa ya har ta ji haushi na rashin nuna kulawa ta ci abinci ta sha magani. Ta ce, "Ina laifi ma ya kira miki dakta." Sallamarsa ta ji ta amsa murya ƙasa-ƙasa. "Tashi ki ci abinci," ya faɗa yana zama gefen gado kusa da ita, ba musu ta zauna. Abincin ya buɗe ya sa fork ya ɗibo ya nufo bakinta, mamaki ne ya kama ta, a tunaninta tunda ta haifa masa bebinsa ba zai sake feeding ɗinta ba, ko ya damu da cin abincinta. "Karɓa mana," ta buɗe baki ya saka mata, idonsu ya sarƙe cikin na juna, kowanne ba zai iya fassara yanayin da ya ji nasa ba. Ta yi saurin janye idonta ta sunkuyar da kai ƙasa. "Fatima," ya kira sunanta cikin siga. "Na'am," ta amsa ba tare da ɗago kai ba. Ya zuba mata ido tamkar mai son cewa wani abu. Sai kuma ya yi shiru, ya ci gaba da feeding ɗinta. Kallon da yake mata ya sa ta kasa sakin jiki ta ci abincin yadda ya kamata.
Sai da ta cinye duka ya bata ruwa ta sha, ya ɗauko drugs ya bata ta sha. "Ki yi bacci ki huta, don't stress yourself." Ta yi nodding kai ya fice. Kwanciya ta yi tana jin daɗi da sanyi a ranta na kulawar da ta samu daga Suraj. Ta rasa dalilin da yasa take jin haka. Taslim sam bata runtsa ba, cizon sauro da cinnaka ya dame ta, tana ta faman dukan jikinta tana ta hawaye. "Wallahi sai na sa Daddy na yayi maganin ka kuma ka aure ni dole." Ta faɗa tana sosa wurin da cinnaka ya mata wani mugun cizo. Sallah bata dame ta ba, don haka bata damu ta yi yunƙurin yi ba. Police station Suraj ya fara zuwa ya buƙaci ganin su Jankwal. Suka zube gabansa suna faɗin, "Ranka ya daɗe, don Allah ka sa a sake mu. Wallahi mun tuba." Ya nisa ya ce, "Zan sa a sake ku amma da sharaɗi ɗaya. Za ku yi alƙawarin daina aikata ta'addanci. Idan aka ƙara kama ku da wani laifi za ku baƙunci lahira." "Wallahi mun tuba, dama rashin aikin yi ne da talauci ya saka mu. Ko faskare ne za mu koma yi, zan ba ku jari ku kama sana'a." Suka shiga zuba godiya, ya buƙaci a sake su, ya ba kowannensu 100,000, addu'a ba wacce ba su mishi ba. A ransu sun ƙudiri aniyar daina ta'addanci. Gidan gonarsa ya wuce yana shiga ofis. Rabi'u ya rufa masa baya cike da girmamawa ya gaishe shi ya amsa. "Ranka ya daɗe, Kamal ya kira ni jiya, harkoki a Lagos sun fara caɓewa, ana buƙatar ka can." "Me kuke nufi?" "Rashin ka a can na tsawon lokaci ya sa ba komai suke iya handling ba." "Na ji, okay ranka ya daɗe." Ya juya ya fice. "Ya zama dole na je Lagos duk da bana son nisa da baby na," ya faɗa yana duba wani file mai ɗauke da harkokinsa na Lagos. Bello da ƙyar ya samu fitowa daga ɗaki ya gaishe da iyayensa. Kawu Lamiɗo ya ce, "Sai yanzu ka fito?" "Kaina ne ke ciwo, na sha magani na kwanta." "To Allah ya ƙara sauƙi, amin." Taslim yarinyar mai gida ta ɓace tun jiya ba a san inda take ba. Kana da masaniya a kai? Da kallon mamaki ya bi mahaifinsa. "Tambayar ka nake, kana da masaniya a kai? Ko dan na ce dole ka aure ta yasa kai sanadiyyar ɓacewarta?" Tsananin ɓacin rai da takaici ya lulluɓe zuciyarsa. Ya ce, "Haba Abba, ka fi kowa sanin halina, akan me za ka min wannan mummunan zargin?" Gwaggo ta ce, "Gaskiya ba na tunanin Bello zai aikata haka. Ke manta halayyarsa." Kawu Lamiɗo ya ce, "Ah, na sani ko ya canza." A fusace ya miƙe ya fita, idan ya tsaya zai iya faɗa wa mahaifinsa maganar da bata dace ba. "Ya Allah, wane irin iyaye ka bani?" Ya faɗa yana dafe zuciyarsa da yake jin tamkar za ta fashe. "Wai ke sis, ba za ki haƙura da dating dating ɗin nan ki fitar da miji ki yi aure ba?" Cewar Su'ad. "Uhum, ke ni ƙyale ni, ban shirya ma stress na aure ba." "Shi kenan, ni kam next week kamar yanzu ina gidan masoyina." Fina ta taɓe baki tana danna waya. "Ɗan halak ana maganarsa yana kira." Ta faɗa tana danna receive. "Hello baby o, gani cikin gidanku." "Really? Ya ki fito." Ɗan ƙaramin mayafi ta yafa ta fesa turare. Cikin mota ta same su ta ce, "Fito in shiga ciki." Ba musu ya fito ya bi bayanta zuwa main falo na gidansu. "Bari na kawo maka ruwa." "A'a, yi zamanki, abu kawai na zo na nuna miki." Takarda ya miƙa mata ya ce, "Duba ki gani." Ta karɓa ta karanta, takardar transfer ce da ƙarin girma a wurin aiki. An mishi transfer zuwa Kaduna, za a bashi gida da mota, ga albashi mai tsoka. "Wow baby love, I'm so happy, na ji daɗi wallahi." Ta manna mishi peck. Ta manta a ina suke. Ya yi murmushi ya ce, "Kin shirya zama Kaduna tare da ni? Ko a nan za ki zauna na riƙa zuwa weekend?" "Tab, ai ƙafarka ƙafata. Yanzu zan faɗa wa mama a yi min jere a can." Ya yi dariya ya ce, "Na ji daɗin jin haka. Bari na je na sanar da su Mommy, ke na fara nunawa." Farin ciki ya sake lulluɓe ta jin ita ce farko. "I love you baby, I love you more." Ta masa rakiya har bakin motarsa, ta dawo cikin gida ta sanar da Hajiya. Ta ce ba damuwa, sai a mata a can, ai ci gaba ne aka samu. Alhaji Tambari ya rafsa tagumi daren jiya sam bai rintsa ba. Abincin da matarsa ta ajiye masa ko buɗewa bai yi ba balle ya san meye a ciki. "Alhaji, don Allah ka kwantar da hankalinka ka ci abinci." A fusace ya ɗago cike da faɗa ya ce, "Na lura sam baki damu da 'yar nan ba, yadda kika san ba ke kika haife ta ba. Wato har kin ga wurin cin abinci ba a san halin da daughter take ciki ba." Ta yi murmushi tana mamakin halayya ta mijinta. Ina ga ta fi sa damuwa, kawai tana jurewa da tawakkali ne ba kamar shi ba da baya fawwala wa Allah al'amuransa. Suraj a gidan gonarsa ya yi sallar la'asar tare da ma'aikatansa, yana idarwa bai koma ofis ba ya shiga ofis ya nufi gidan da ya kai Taslim. Kwance take a galabaice ga yunwar da ta addabe ta, jin an buɗe ƙofa ta yi saurin miƙewa, a zatonta abinci aka kawo mata. Ganin Suraj da yanayin fuskarsa ya sa ta yi saurin ja baya. Matsowa ya shiga yi.
Tana ja da baya har ta kai ƙarshen bango. Covered shoe ɗin shi ya sa ya take mata yatsan ƙafa, ta saki ihun azaba, da hannu ya mata alamar ta masa shiru. Bindiga ya zaro ya ɗaura saman goshinta. Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Ku kasance tare da mu domin.